Assalamu alaikum mutan wannan gida, muna muku fatan alkhairi. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na mallaka. Mun zo muku da laƙani na mallaka mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Duk namiji saurayi da yake ta neman sirri na mallakar budurwa, to albishirinka, ga sirrin mallakar budurwa mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Ko kuma namiji ne yake da wata bazawara da yake so, shi ma yana ta so ya samu sirrin da zai mallake bazawararsa. To albishirinka, ga sirrin mallakar budurwa mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Kuma yana amfani wajen ɓangaren bazawara. Idan mutum yana da wata bazawara da yake so, yana so zai mallake ta, to za ka yi amfani da wannan sirri domin ka ga ka mallake bazawararka da izinin Allah. Duk namiji saurayi da yake da budurwa yana so zai mallake budurwarsa saboda waƴansu dalilai nasa. Saboda wani saurayin za ka samu yana da budurwa, yana son budurwar nan tasa, amma kuma ita budurwar tasa tana nuna mar ba ta son sa. Shi kuma ya rasa yanda zai, yana ta so ya samu wani sirri na mallaka domin ya ga ya yi amfani da wannan sirrin ta yanda zai mallake budurwarsa saboda ta riƙa sonsa, saboda ta ƙaunace shi. To ka yi amfani da wannan sirri, za ka mallake budurwarka insha Allahu ta'ala. Ko kuma namiji ne yake da wata bazawara da yake so, shi ma yana son wannan bazawarar, amma kuma ita bazawarar tasa tana nuna mar ba ta son sa. To ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake bazawarar nan taka, za ta so ka, za ta ƙaunace ka insha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi like. Saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana, kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allah zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allah duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da izinin Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallakar budurwa. Duk namiji saurayi da yake da budurwa kuma ya tabbata tsakaninsa da Allah yana son wannan budurwa, aurenta zai yi, to albishirinka, ga sirrin mallakar budurwa mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Saboda wani saurayin za ka samu yana son budurwarsa, amma kuma ita budurwar tasa tana nuna mar ba ta son sa, tana nuna masa ba ta damu da shi ba. Tana jajja mar aji, tana jujjuya masa baya. Da zai je ƙofar gidansu ma ya aika ta zo, sai ta ƙi zuwa. Ko kuma idan ya kira ta waya ma sai ta ƙi ɗaga kiransa. Ko kuma in ya mata magana ta WhatsApp ma sai ta ƙi sauraron sa. Shi kuma ya rasa yanda zai, yana ta so ya samu sirrin mallaka domin ya ga ya mallake budurwar nan tasa saboda ta so shi, saboda ta ƙaunace shi, saboda hankalinta da tunaninta da ra'ayinta ya dawo kansa. To ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake budurwarka, za ta so ka sosai insha Allahu ta'ala. Ko kuma namiji ne yake da wata bazawara da yake so, shi ma ya tabbata tsakaninsa da Allah wannan bazawarar aurenta zai yi, amma kuma bazawarar tasa tana nuna masa ba ta son sa, tana nuna masa ba ta damu da shi ba. Tana jajja mar aji, tana jujjuya masa baya. Idan ya kira ta a waya ma sai tana ƙin ɗauka, ko idan ya mata magana ta WhatsApp ma sai ta ƙi kula shi. Ko idan ya ce ƙofar gidansu ya aika mata zo, sai ta ƙi fitowa. Shi kuma yana ta so ya samu sirrin mallaka domin ya ga ya mallake bazawarar nan tasa saboda ta so shi. To ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake bazawarar nan taka. Za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta zai dawo kanka insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirri ne na mallakar budurwa mai ƙarfin gaske, kuma laƙani ne na mallakar bazawara mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Da shi wannan sirrin mallakar, idan namiji saurayi yana so zai yi shi akan budurwarsa, ko namiji ne yake so zai yi shi akan bazawararsa.
Da farko ko saurayi ko wanda yake so zai mallaki budurwa, duk wanda yake so dai zai amfani da wannan sirrin. To da farko mutum zai samu farar takarda, zai samu tawada, zai samu itacen lalle. Kamar yadda ka ga an rubuta ɗinnan, kai ma haka za ka rubuta. Za ka ga tsakiyar nan an buɗe shi, to za ka sa sunanka a sama, sai ka sa sunan budurwar taka a ƙasa. Idan ma bazawararka ne, to za ka sa sunanka a sama, sai ka sa sunan bazawarar taka a ƙasa. To bayan ka saka, to za ka ajiye wannan layar sai ƙarfe 12n dare yayi. Idan ƙarfe 12n daren nan yayi, to sai ka tashi, sai ka yi alwala. Bayan ka yi alwala, sai ka zo ka yi sallar nafila raka'a huɗu. Bayan ka yi sallama, za ka yi istigfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. To sai ka ɗauko wannan layar, sai ka ɗaura ta a saman carbinka, sai ka ɗaga hannayenka sama, sai ka faɗi "Ya Rab" sau uku. Bayan ka faɗa sau sai ka ƙudurta niyya, sai ka faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin la yastakhlifannahum, da niyyar Allah ka mallaka min budurwata wance. Allah ka sa ta so ni, Allah ka jefa sona da ƙaunata cikin zuciyarta. Allah ka lulluɓe zuciyarta da sona da ƙaunata." Haka saurayi zai faɗa akan budurwarsa, haka namiji zai faɗa akan bazawararsa. To kullum mutum zai yi wuridin la yastakhlifannahum fil ardi, la yastakhlifannahum kullum 4,000 tsawon kwana 9, kullum 4,000 tsawon kwana 9. A rana ta 10 za ka samo fararen kaji manya guda huɗu, sai ka zo sai ka yanka, sai ka gasa, sai ka rabar wa almajirai sadaka. Ita kuma wannan layar za ka sa ta a murhu sai ta ƙone. To wallahi duk wanda ya yi shi zai ga farin ciki.